'Yan uwa masu imani, lalle gwagwarmaya tsakaninmu da waɗancan mutane wanda Allah ya ƙaddara zamanmu da su, wato ƙaddara ce mu'ulima jiddan, Allah ya ƙaddara kuma ba yadda aka iya, haka dai za a zauna ɗin. To gwagwarmaya tsakaninmu da su abu ne da ba zai ƙare ba. Yayin da mu muke ganin cewa ba komai ba ne, muke ɗaukan al'amari wani al'amari ba komai ba ne, su sun ɗauke shi da zafi. Mu in muna addu'a har kullum game da shugabanci da muke roƙon Allah ya zaɓa mana a wannan ƙasa tamu, muna roƙon Allah ne ya zaɓa mana shugaba na ƙwarai wanda zai fitar da wannan ƙasa daga irin halin ƙaƙanika da take da shi. A yayin da su kuma a ɓangaren su kawai ko za a mutu ko taware ko tawaraye sai nasu yayi. Saboda haka suke ta shiri da tanadi da yin duk abin da za su yi ta hanyar zabarar da mabiyansu cewa lalle kowa ya nemi makaman nan da ake ɗaura shugaba da shi, wato katin zaɓe. Kuma sun riga sun ɗauki seti, sun yi matsaya wa kansu cewa ga wanda suke so su zaɓa, ba abin da ya dame su da shi zai kawo gyara wa ƙasa ko ba zai kawo ba, tunda dai ɗan uwansu ne a addini, to kawai shi kenan. A yayin da mu kuma a ɓangaren mu ba haka ba ne. To wannan al'amari yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Mu kuma dai mafi yawanci muna bacci game da wasu al'amura, yayin da ba ma ɗaukan al'amura cikin wato da muhimmanci, muna yi wa abubuwa riƙon kanta falfal, riƙon sakai na kashi, in ji Bahaushe. Su ko da gaske suke yi. Sai dai tarihi yana maimaita kansa ko? Kuma insha Allah tarihi zai ƙara maimaita kansa. Idan muka ɗan koma tarihi a baya a wannan ƙasar da muke rayuwa a cikinta ba da daɗewa ba, wadda ɗan ni ɗin nan ma zan iya ba da wannan tarihin. A 1993 an yi zaɓe da ake kira June 12. Musulmi da musulmi su ne 'yan takarar da suka yi zarangwana ake ganin za su kai ga cin zaɓe. Shugaba na wancan lokacin kuma musulmi ne. Haka musulmai suna ji suna gani ya rusa wannan zaɓen. Aka yi ta bore da kai kawo, shi musulmi na wannan yankin yana ganin cewa ba a masa adalci ba aka rusa zaɓen nan, saboda shi abin da ya zaɓa kenan. Su kuma can ɓangaren 'yan uwan shi wadda aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa, su kuma suna ganin ɗanmu ya ci zaɓe ana nema a danne masa. Alhali mataimakinsa ma ɗan arewa ne. Haka dai aka haƙura aka danna zaɓen nan, aka ja aka yi shiru. Sai aka ƙara jan zango, tafiya ta tafiya, a 1999 aka sake buga kugen siyasa. Shi dai wannan da ya soke mana zaɓenmu wadda musulmi da musulmi suka tsaya takara kuma suna akwai alaman za su ci. Suka tsaya tsayin daka sai dai an ba wa takara wa ainihin wancan ɓangaren dukansu. Suka ce duk wani daga ɓangaren nan kar ma ya fito ma, in ya fito ma ba za a saurare shi ba. Haka aka haƙura, muka haƙura, ba wanda ba a taɓa jin wani malami ya hau mimbari ya yi huɗu ba cewa gashi gashi ba. Kawai sai abin da malamai suka dinga faɗi cewa shine a cikin waɗannan mutane biyu, Ubasirajo da Awwalu Falalu, aka ce a zaɓi nan dama dama ko? Da Obasanjo da Olu Falae. Suka ɗaga hannun Obasanjo suka ce a'a, ai ba iya kiran sunan ba ne, Obasiraja ne sunansa, da yarensu ne Obasanjo. Shi kuma Olu Falae aka ce sunansa Awwalu Falalu. Mu ba mu iya faɗa ba ne, su ne suke faɗa su da yarensu can Olu Falae, mu kuma a nan Awwalu Falalu ne. Haka dai muka karɓa, malamai suka ce to a zaɓi Obasanjo. Aka ko zaɓi Obasanjo ganin cewa watakila shine a khaffa kufran akan shi wancan. Ya zo ya gasa mana aya a hannu, ya mana duk abin da zai mana, ya karya tattalin arzikinmu. Ta zo ta wuce. To duk wannan bai sa su su gane cewa mu muna da haƙuri ba. Dan yanzu an samu ɗan takara a manyan jam'iyyu guda biyu, duka musulmai, kawai shikenan, kuma ɗayan ana tsammanin za a yi muslim muslim ticket, shikenan sai a ce za a tada duniya a zaunar da ita. Dole kawai a yi abin da za a yi. Ya kamata su gane cewa tunda an ce ita siyasa wato wasa ne na yawan na wa kafe yawa, sarkin yawa ne kawai in ya fi sarkin ƙarfi. Eh.
Wanda suka fi yawa kawai shikenan su za su ɗauki ainihin ƙuri'a. To alhamdulillah mun fi yawa. To sun tsorata, sun razana, hankalinsu ya tashi. Wanda bai kamata ya tashi ba. Tunda da dai ana ganin cewa mu dai mun san mun fi yawa, amma kuma su suna bawa ƙirji cewa ai kusan muna kankan ne. To tunda kankan ne, a bari mana a ci gaba da ai a haka din. Sai kowa ya nuna abin ɗinsa, ko kamar yadda ya faru a 1900 2015, 2015. Ai sun yi ta zagi cewa muna haihuwa barkace kaza, sai gashi kuma haihuwar ta mana rana. To duk dai wannan abin da muke so mu faɗi a wannan gabar shine, ƴan uwa, kar mu tsaya mu sake a mana sakiyar da ba ruwa. Dalle duk wanda ya san bashi da katin zaɓe, alhamdulillah yanzu ma ana ganin watakila saboda kiraye-kiraye da aka yi ta yi, magana hatta kai majalisa, ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta ƙara lokacin zaɓen da wata 2 kamar yadda aka nema. To
Ina ga ya kamata mu tsaya a wannan babu. An zo sati mai zuwa sai shiga sabon babu. Ina ko wata kalma ɗaya biyu da za mu ƙara da ita, sai dai mu ƙara da ita cewa ƙasar nan dai mu ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Ana na ana ta cece ku ce game da wai waye zai shugabanci, waye zai kaza. Yau in ka ce wane ne, sai gobe suka ce kai na canza ra'ayi, wane ne kike gani ya fada fada. Yau in ka ce kaza ne, ya ka ji wasu jawabai ya ƙara zuwa maka ce kai wala nan ba a ce mugu ne, wala nan a ce kaza ne, sai ka rasa ina kalmar kaza ta damfara, ko ba haka bane? Amma ala ayi hal, abin da nake kiran jama'a, kowa ya mallaki wa katin zabensa. Ko wallahi kun ga yadda mutanen nan suka haukace akan katin zaɓe, kai sai kai mamaki. Wallahi sun haukace matuƙa, so suke tunda matsala ya samu ɓangaren duka an tsayar da musulmai, to wannan tsayar da musulman ne damuwarsu. Su fa musulmi komin lalacewar shi ba sa son shi, komin lalacewar shi wallahi, ko da ba zai ba addinin musulunci amfani ba. Sannan dai kalmar dai a ce shi musulmi ne ke shugabanci, ita kadai ma ba sa son ta. Ba haka bane? Wallahi ita kadai ma ba sa son ta. So saboda haka mutanen mu su dage su yi katin zaɓe. Liman da ya ba da jawabi ya ce a dage a yi katin zaɓe, mutanen mu su yi rauni. To mutane ku sa iyalan ku su je su yi, a daure, a daure, a daure. Me yiwuwa kila wannan saka-sakan da kuke watakila canjin nema Allah yake so ya kawo mana. Wayanda kila muke ganin cewa ba za su iya ba, kila sai Allah ya sa su iya. Bisa ƙoƙarinmu da ijtihadinmu da jihadinmu da kyawun niyyarmu, ko ba haka ba? Sai ku ga Allah ya kawo. Kowa ya tsaya ko ya addu'a ko Allah ya bashi shugabanni na gari. Su wayannan da suke so ana matsan wai muslim muslim ticket, waya mutu waya tashi. Eh, muslim muslim ticket ai ba wani abu ba ne. Ba wani abu ba ne ai muslim muslim ticket. Ko wani abu ne? Amma su damuwarsu ya za a ce musulmi. To yanzu sai suke ta ƙoƙarin madadin su ɗauko wanda zai mana amfani, ana nema a ɗauko wanda ba zai mana amfani. Musulmin ne dai ko to an ɗauko, amma ba wanda zai iya kawo mana sauyi ba, sai dai idan ya je zama ɗan kallo. In dai sun san wani in an kawo musu musulmi wanda zai zama taimaki, wanda zai iya ma arewa na amfani, ba za su yi rasa ɗauko shi ba. Sai dai a ɗauko wanda zai zama wa? Zai zama ɗan kallo. Idan dan abin da za a dama kawai shi ne, ba abin da ya dame shi. Ba haka aka yi a baya ba? Zamanin mulkin bai alma fa haka mataimakin shugaban kasa zama dan kallo, ba abin da yake iya taɓa kama addinin musulunci ko jama'arsa. To ba ma san irin wannan mataimakin. Muna so a nemo mana wanda idan ya ga za a cuce mu zai ce bai yadda ba. Kun fahimta? Wanda kuma zai zo ya zamanto nan gaba za mu zama abin alfaharan sa ran zai iya zama shugaban kasa. Shi ne kawai abin da muke buƙata. Amma suna nan suna so su mamaye mutane ne, in ba ku sani ba. Muna jin jawabai wallahi ta ƙarƙashin ƙasa, wasu jawaban ba za su faɗi ba. Sai dai kawai mai ta jira, mai ta addu'a Allah ya kama mana mafita. Amma mai ta addu'a, amma kam akwai makirci cikin lamarin baki ɗaya. Allah ta'ala ya kama mana shugabanni adilai masu son mu, masu ƙaunan mu. Wannan fitintunu da ke damun arewacin Najeriya ta rashin tsaro da kuma fitintunu na wato ainihin tashe-tashen hankali, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen su. Allah ta'ala ya sa iya wannan tinuwa da za su zo ƙarshe ya zamanto tare da rashin tsaron ne za su zo ƙarshe. Allah ya kawo mana tsaro da aminci, ya dawo mana da zaman lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Dukkan wanda yake nufin ƙasar nan da mugun sharri, Allah ka san kowa ya ba mu san shi ba. Allah ta'ala ka yi mana a kansa. Allah kuma ka tona masa asiri, ka kuma kame hannayensa dangane da cutar da mu. Wannan shine abin da za mu iya faɗa. Yasa yana daga cikin musifar da muka samu kanmu a yau a wannan ƙasa, ta'addancin masu ta'addanci yawa. Jiya muna tafiya da za mu je Kaduna, A hanya dole, tunda jirgin saman kace za ka haushi tafiya ce mai tsawo, sai an sauke ka a Kano sannan ka dawo Kaduna, tafiyar awa 4, kaga wahala yayi yawa, kuma ga zunzurutun kuɗin da za ka kashe hawa jirgin sama. To ya zama dole ka bi hanyar a hakan dai da ta'addanci yawa. To amma an ka tambayi kanka, wannan ta'addancin, masu ta'addancin aljanu ne ke yi? Ba aljanu ne ke yi ba. Dabbobi ne? A'a, mutane ne irin ka, halittanka. Me ya bambanta ka kai da su din? Su abin da ya jefa su cikin wannan musibar rashin ilimi ne, rashin karantarwa ne. Da muka zo cikin birni muka tare, muka ƙi karantar da al'umma, muka ƙi shiga ƙauyuka, wayannan mutanen da muka ƙyale su, muka ƙi shiga mu je makarantar da su, sai aka waye gari yau Allah ya jarabce mu da su, sun hana mu zaman lafiya. Domin duk mutumin da ya rasa ilimi, abin da zai kai shi ƙarshe shine ya ɗau makami, kuma makaman nan zai sauke ta akan kowa. Amma inda ilimi, ba yadda za a yi ɗan adam ya ɗau makami ya ce zai kashe ɗan uwansa ɗan adam. Babban abin da yake haifar da wannan jahilci ne, rashin zuwa mu je makarantar da wayannan mutane. Allah yake mana azaba da su, wanda ita ce alƙawarin dama da Allah ya ce ku dai ku yi umarni da abu mai kyau, ku yi hani ga mummuna, kowanne azaba ta kusa ta sauko, kuma in ta sauko za ku yi ta addu'a, Allah ba zai saurare ku ba. Shekara nawa muna addu'a, amma har yau Allah yake yayi mana musiba wayannan mutanen. Sai ran da aka dawo din aka ci gaba da wannan abin da Allah ya ce a yi, sannan Allah zai yayi wannan musiba. Da dama kowa a zan ƙasa za a sa, a cikin gari za a sa, a cikin Abuja, a cikin ina ne, ga ƙauyuka can, a nan nan kusa kusa, a nan garin Abuja ta wajajen ba zan iya tuna na wajajen ba. Ɗaya daga cikin wasu malamai ya kira ni, da ya kira ni ya turo mu wata bidiyo, wata baiwa Allah da suka je garin suka yi wa'azi nan fa cikin Abuja jama'a. Da suka kai garin suka yi wa'azi, da ya je wa'azi ya turo mu bidiyon wa'azin da ya da kuma jawabin da matar ta yi. Ta ce shekara da shekaru suna addinin musulunci, ba wanda ya taba zuwa ya musu wa'azi in ba zuwan wannan malamin ba, kuma suna addini kuma a cikin Abuja nan. To kaga blame din na batun karantar da addini yana kan kowa, yana kaina, yana kanka, yana kan duk wasu masu kuɗi da za su iya ba da dukiyarsu. Sai in an je lahira Allah zai tambaye ni me yasa ban yi ba, sannan zai tambaye kai mai dukiya me yasa baka ba da dukiyanka an je ayi ba. Wannan mas'uliyar tana kan kowa, kowa sai tanaji ansa da zai ba ma Allah. To wannan yana cikin abubuwan da yasa ya zama dole za mu ci gaba, dole a karantar da mutane su san addini, su san menene asalin abin da Allah ta'ala ya dora su a kai su bauta masa. Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira.